Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hilal yake cewa, "Amma dan Allah kar ki gina katanga tsakanina da matana, wallahi ina son ta." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kai wawa ne Hilal, baka iya son mata ba, kana zurfafawa har ya zama maka baka iya ganin laifinta. Ba zan gina katanga tsakaninka da matarka ba, dan ni ba irin surukan nan ba ne, amma zan nisanta ka da ita har sai ta gane kuskurenta ta yadda gaba ko an ce ta aikata ba za ta aikata ba, kuma ya zama dole ka ƙara aure. Ajiyar zuciya ya sauke, still bai ɗago ya kalle ta ba, sai dai ransa bai masa daɗi akan kalamanta ba. Zan yi duk yadda kika ce Hajiya. Ke na fara sani kafin na san kowa a duniyar nan. Ba zan zaɓi wata akan ki ba. Allah ya yi maka albarka. Zan nema maka matar da zaka aura da kaina insha Allahu mai mutunci. Ki tabbatar cewa hakan ya faru. Mu kwana lafiya. Miƙewa ya tsaye, idon sa rine sun yi sosai irin na mazan nan da ransu ya ɓaci sosai. Kulsum. Tunda kowa ya watse aka bar ta ita kaɗai, sai duk ta ji babu daɗi, ga kuma damuwar da ta sa ta gaba. Tana ji a jikinta Hajiya ba za ta bar ta ta zauna da Hilal ba. Hakan ta zauna, ta ci kukanta tana tafiya har dare bata aikin komai sai kuka. Tana jin tsayuwar motar Hilal gaban ta ya mugun faɗuwa uku uku. Ji take kamar ya zo mata da wani sabon abu. Ji take kamar wata magana zai faɗa mata wacce kunnuwanta ba za su iya ɗauka ba. Ba ta ƙara tsorata ba sai da ta ga ya ɗauki tsawon lokaci bai shigo cikin gidan ba. Hakan ya sa ta yunƙura cikin rashin kuzari ta miƙe tsaye ta fito falo. Zaune ta same shi saman kujera ya haɗa kanshi da gwiwa. Ta ji babu daɗi sosai, sam ba ta jin daɗin damuwarsa. Gaba ɗaya ta ji da damuwar ta rasa, ta sa damuwar sa take ji kawai. Da san me Hajiya ta ce masa, amma yanayinsa da ta ga mijinta ta karanci damuwarsa. Duk abin da Hajiya ta ce mata ba zai wuce akan zamanta gidan ba ko kuma wani abu da ya shafe ta. Jiyawa ta yi ta koma ciki, sai kawai ta ji muryarsa ta doki kunnenta. "Ɗauko mayafi ki zo mu je gida mu yi ma momi bayani." Bata jiyo ba, bata kuma amsa ba, sai kawai ta ci gaba da tafiyarta. Hawaye na bin fuskarta. Hijabinta yana kusa da gadonta, amma tsabar hankalinta baya jikinta, haka ta bi tufafin ɗaya bayan ɗaya, bata ga hijabin ba, sai kawai ta buɗe wardrobe ta ɗauko wani. Sannan ta ɗauki wayarta da handbag ɗinta ta fito, hawaye na cigaba da bin fuskarta. Kamar mai koyon tafiya haka ta fito daga ɗakin ta zuwa falo, shi kuma har lokacin yana nan zaune a yadda ta bar shi. Zuwa ta yi ta tsaya bayan tana hawaye. Bai yarda ya haɗa ido da ita ba, sai kawai ya miƙe tsaye nufi ƙofa ba tare da ya ce da ita komai ba. Sai da yawan motar ki sannan ta fito daga falon nashi ta shiga baya. A fisge motar ya ja ta da ƙarfi, mai gadi ya buɗe musu gate ya fara gudu kamar zai tashi sama. Shishshekar kukanta ne yasa ya rage gudun da yake ya faka a gefen titi. Ya juyo ya kalle ta. Na gaya maki daina wannan kukan, bana son jin kukanki. Na fi ki shiga damuwa Kulsum, ga damuwa na. Kin ga na Hajiya, ga na ƴaƴana, ga na rashin yaro na, duk ni kaɗai. Baki san waye Hilal ba, shi yasa kike damuwar kanki. Yanzu haka za mu je gida ne kina cikin damuwa da kuka, ko ba komai ke ƙara min ba sai ƙarar da gwiwa. Bai jira abin da ta ce ba, ya hau titi ya ci gaba da tuƙi a hankali har suka isa estate ɗinsu. Gaban ta ya faɗi sosai da ya danna hon a ƙofar gidansu. An ɗan daɗe kamun a buɗe musu gate ɗin, kasancewa a lokacin 10 ta ɗan gota. Dama can al'adar gidan da 9 ta yi suke rufe gate. Sai dai mai gadin ya buɗe gate ɗin ya leƙo su ya gan su, sannan ya koma ciki ya buɗe musu gate ɗin. Nesa da motocin gidan ya faka motar, sannan ya jinjina kansa jikin sitiyarin motar ya karanto irin bayanin da zai ma Daddy har ya fahimta. Ni ce zan faɗa musu komai. Ɗagowa ya ba tare da ya juyo ba ya ce, ta wace fuska? Ta fuskar da za su fahimta, ka jira ni a nan. Gefen hijabin ta saka ta fara goge fuskar ta, sannan ta buɗe motar ta fita. Ita kanta tana fargaba yadda ta faɗa musu tunda ba magana ba ce mai daɗi. Sai dai ba sa buƙatar a ɓoye musu komai. Ta daɗe tsaye jikin ƙofar falon tana tunani kafin ta tura ƙofar ta shiga. Sallama ta yi can ƙasan maƙoshinta, muryar ta da alamar kuka ya kama ta. Babu kowa falon kuma Kayan kallon a kashe. Hakan ya tabbatar mata da sun shiga bacci ko kuma ƙannenta suna can sama suna karatu. Sai kawai ta juya ta fita daga falon ta nufi falon Daddy. Tun daga bakin ƙofar falon ta jiyo muryar TV, da alama yana kallon labarai ne. "Assalamu alaikum," ta faɗa a disashe. Haɗa baki suka yi gurin amsa mata. Duk da mamaki suka kalli Momi. Suka kalle ta, Momi ta ajiye filet ɗin abincin da ke hannunta. "Kulsum, shigo mana, kika tsaya jikin ƙofa kamar baƙuwa." Shigowa ta yi tana kuka, ta zauna ƙasa tana duƙunƙune fuskarta. Kallon nutsuwa Daddy ya mata, kana ya gyara murya ya ce, "Idan kin ji wani abu ne ya shiga tsakaninki da mijinki kuma ke ce mai laifi, kar ma ki ce za ki so ba mu labari." Cikin muryar kuka ta ɗago ta kalle shi. "Ba ni ce mai laifi ba, kuma Hilal ba shi da laifi, mahaifiyarsa ce ta sa ya sake ni. Hakan ya tabbatar mata da sun shiga ya sake ni." Mummy ta dafa ƙirji, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daddy kuma ya rintsa ido yana sauraron yadda magana ta doki kunnensa. "Me kika mata?" Mummy ta sake tambaya. "Wallahi ban mata komai ba, saboda mutuwar Rafiq ne." A nan ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta faɗa musu, sai da ta kai aya sannan Daddy ya kalle ta ya ce, "Je ki shigo da shi." Ba musu ta tashi tana kuka kamar ta shure ta fita. Hilal na tsaye jikin mota ta fito, yadda ya hango zuciyarsa ta nusunta masa ba ta faɗa masa gaskiyar abin da ya faru ba. "Daddy ya ce ka shigo." Ta faɗa tun kafin ta ƙaraso kusa da shi, sai kawai ta juya. Shi kuma ya rufa mata baya, zuciyarsa cike da zulumi. Jim yayi lokacin da ya isa bakin ƙofar falon, sannan ya shiga da sallama yana mai sadda kai ƙasa. Cikin jikin ƙofar ya zauna don baya jin sakewar da zai ƙarasa kusa da su ya zauna. Kulsum ta faɗa mana komai, kuma ba mu ga laifinka ba. Ko ni ne kwatankwacin abin da zan aikata kenan, cewar Daddy. Hilal ya ɗan ɗago kaɗan ya ce, "Fushin Hajiya na ɗan wani lokaci ne, nan gaba kaɗan za ta sake. Shi yasa nace za ta yi zaman idda a can kamin Hajiya ta yarda ta maida ta." Daddy gyara zamansa yana yi ma Hilal kallon hankali da kamala. "Hilal, ina son ka kasance mai haƙuri a duk halin da rayuwa ta tsinci kanka. Kulsum za ta koma gidanka amma ba yanzu ba. Za ta zauna nan har sai lokacin da Hajiya ta ce za ka zo ka tafi da ita. Kuma ina mai baka shawara ka nemi matar da mahaifiyarka da ke jin hankalinta ya kwanta ka aura." Da sauri Hilal ya kalli Daddy, amma Daddy bata hana. Daddy ya ɗaga masa hannu. "Ni ai ɗana na ɗauke ka, kuma ba zan baka shawarar da ta cutar da kai ba ko ta cutar da ‘yata ba. Ka ɗauki shawara ta kawai." Mai da kansa ya ƙasa, amma Daddy, ita Kulsum ta yarda. Daddy ya kalli Kulsum da ke kusa da Momi tana aikin kuka ya ce, "Za ta yarda, ai ta san mahaifinta ba zai mata abin da zai cutar da ita ba. Ka tashi ka je kar dare ya maka, ke kuma ki wuce ɗakin ‘yar uwarki." Ita ce ta riga tashi ta nufi hanyar da ta sa ta ɗakunan tana kuka. Yaya ko miƙewa tsaye jikinsa a sanye ya bar falon, zuciyarsa na raya masa Daddy ya yi fushi ne, shi yasa ma ya yanke masa wannan shawarar. Rasa yadda zai yi da kansa ya gaba ɗaya, ganin yake gabas da yamma sun haɗe masa, musamman ma da ya dawo gida. Sai tunani ya tare ya masa yawa. Wanka da ya saba yi kamin ya kwanta yau kan bai yi ba, ko kayan jikinsa ma bai yi damu ya canza ba. Hakan ya hau gado ya kwanta. Barci ya ƙorace wa idonsa gaba ɗaya, har da safe bai rantsa ba, sai juyi yake kan gado. 5:30 na safe ya sallar asuba, bayan ya gama tasbihinsa ya ɗauko Alƙur'ani ya buɗe ya fara karatu. Ƙyar ƙarar wayarsa ta yi alamar saƙo ya shigo, sai dai bai duba wayar ba sai ya gama karatun nasu ya addu'a, sannan ya maida Ƙur'anin mazauninsa ya aje. Kayan da ke jikinsa ya cire, ya ɗaura tawul ya shiga wanka. Ya daɗe zaune a banɗakin sai tunani yake kamun ya samu kuzarin watsa ruwa ya fito. Cikin rashin daɗin rai ya shirya farar shadda ya saka. Bai damu da duba kansa madubi, ya sa agogon hannunsa tare da hula, sannan ya ɗauki wayarsa yana duba ya nufi ƙofa. Tuna da bai sa turare ba, hakan ya sa shi ya dawo ya saka turaren sannan ya fice. "Ka yi blocking ɗin namba na, ka raba ni da ‘ya'yana Hilal, ka ci amana ta. Ina roƙon ka alfarma don Allah don manzon Allah. Ka bar ‘ya'yana su dawo gare ni, su ne kawai gatana." Yana karanta saƙon ya san daga inda ya fito, duk da ba nambar sa bace da ita. Wani dogon tsaki ya ja, don halin da na shiga kika sa ni Rashida. Sai da ya yi delete ɗin saƙon nan sannan ya buɗe motarsa ya shiga. Ya ɗauki hanyar da zai sada shi da gidan Hajiyarsa. Bai samu isowa sosai gidan ba, kuma bai samu mutane sosai gidan ba sai a ƙwararren lokaci, kasancewar safiya ne, kuma mutum ne na ƙaramin yaro bai babba ba. Ita kanta a lokacin da ya shiga cikin gidan tana cikin ɗakin da tana shiryawa. Guri ya samu a falon ta ya zauna yana kallon TV, duk hankalinsa baya gurin. Ɗaya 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 ƙannensa da mutanen gidan suka riƙa shigowa suna gaishe shi da ya amsa ya haƙuri, shi kuma yana amsa musu kamar an tilasta masa. Sai 8 saura Hajiya ta fito daga ɗakinta. Ta yi mamakin ganinsa a falon kamar wani baƙo, mutumin da ya saba shiga har ɗakinta idan ya saba shiga cikin gidan. Ƙarar Hajiya ta ga damuwa da rashin bacci a idon ɗan nata, ba ta yi mamaki ba, dama can ta tsammaci hakan, sai dai ita abin da yake gaba shi take hangowa. "Hajiya, ina kwana?" Ya gaishe ta ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. "Lafiya ƙalau, ya haƙurin mu?" "Alhamdulillah." "Ka yi haƙuri Hilal, haka rayuwa take zuwa wani lokacin. Kai taka ƙaddarar da rashin mata na gari ne. Ta ɗayan ba daɗi, wannan ma halin ba ƙwarai. Amma insha Allahu za ka ji daɗi, zan nema maka mata mai hankali da ladabi. Mun yi magana da mahaifinka ma. Da ba don wannan gaisuwar ba, da ka je ka ganta don tana.
Dan bana son auren ku ya wuce wata 2 ko 3. Yarinyar 'yar gidan mutunci ce. Da yadda kika ce Hajiya haka za yi, amma ina roƙon alfarmarki zan je aiki idan da dama a yi addu'a yau. Tunda yaro ne kuma dama can sunna bata koyar da mu wannan zaman na kwana ukun da ake ba. Eh, mahaifinka ma yayi wannan maganar, amma na ga tunda kwana 3 ne kuma kaga yanzu kwana 1 ya rage, ai gara ka yi haƙuri kawai, amma kai zaka iya zuwa aikinka. Kamin ya yi magana sai ga Izza da Ulfa sun fito cikin shirin makaranta. Da gudu suka zo suka rungume shi. "Daddy, I miss you," Ulfa ta faɗa. Izza sai ta sa kuka. "Daddy, shi kenan Rafiq ba zai dawo ba?" Kansa ya shafa cikin ƙaunar 'ya'yan nasa da kewarsa kamar ba jiya rabu da su ba. Ki taɓa ganin wanda ya rasu ya dawo? Sai dai ki yi masa addu'a. Ni kam na tsani Anti Kulsum, ita ta kashe mana Rafiq. Ya buge mata baki kaɗan. Kar na ƙara ji akwai mai kashe wani ne bayan Allah. Kar bakin ki ya sake irin wannan furucin. "Daddy, wallahi ita ce ta kashe shi." Ulfa ma ta faɗa. Ta fuskanta kamar ta yi kuka. Ku je, direba na jiran ku, ku je school. Hannu ya sa aljihu ya ciro 200 ya miƙa musu, suka karɓa da fara'a suna godiya. Da kallo Hajiya ta bi su har suka fice, sannan ta ce, "Ni wallahi tausayi suke bani, shi yasa ma nake son ka auri yarinyar nan, din da alama tana da nutsuwa ta kula da su." Miƙewa tsaye na daidaita hular kansa. "Zan leƙa ofis, idan na gama abin da nake zan dawo. Amma ka karya kuwa?" "A'a, zan karya a can." "Allah ya tsare, amma da ka tsaya ka karya a nan da na san a can komai zaka ci. Ba komai zaka ci ba." "Zan ci." Daga haka ya sa kai ya fice ransa a dagule. Namra a ɗakin ta wuni har yamma tunda tana kuka mai hawaye har hawayen suka daina zuba, sai dai ta yi kukan kawai babu hawaye. Gaba ɗaya yanzu hankalinta ya tattara ya koma gida, tana kewar ƴan uwanta sosai. Duk da ta ɗan ita ce bata kyauta musu ba, sai tana son mahaifiyarta a ranta, tana kewarta. Bana jin ina daga cikin masu daɗewa a duniya, ina jin kamar mutuwa tana kusa da ni. Ina buƙatar ki mama, Abba ka yafe ni, na tuba. Magana take da kanta kamar wata taɓaɓɓiya. Miƙewa ta yi tsaye cikin ƙarfin hali da bata jin ƙarfin jikinta sosai. Fitowa ta yi waje tana sunsun da kai kamar mai jin kunyar kallon inda su Naina suke. Ba wuta, ai gara ki fito nan ki sha iska ne da ta faɗa tana gyara mata gurin da za ta zauna. Ita kuma har ga Allah kunyar haɗa ido take da Lamido, balle kuma ta zauna inuwa ɗaya da shi. "Zo ki zauna mana, jiri zai iya ɗaukar ki idan kina tsaye." Ya faɗa ganin yadda ta tsaya a bakin ƙofar kamar ba za ta zo ɗin ba. Sosai gabansa yake faɗuwa har muryarsa na ƙoƙarin gargaɗar da maganar da yake mata saboda faɗuwar gabansa ya tsananta. Tana fara takowa gabansa ya fara fusgarsa yana wani zillo. Da za ka tsaye da idonka a lokacin da kyau a ƙirjinsa za ka ga yadda zuciyarsa take bugawa. Sauran da ke kansa ya ɗaga kallon tafiyar ta yake kamin ta ƙaraso kusa da su. Tana ƙaraso gurin sai kawai ta ɗauki filan da Naila ta aje mata, ta kalli Uwani ta ce, "Dan Allah ɗan duba cikin jakana akwai waya, sai ki ɗauko min." Ba musu Uwani ta tashi ta nufi ɗakin. Bata ɗauki tsawon lokaci ba ta fito da wayar a hannun ta miƙa wa Namra. "Na gode," ta faɗa ta juya da zumar komawa. "Ai da kin zauna a nan." "A'a, daman wayar kawai nake son ɗaukarwa." Zauna a ɗakin kawai. Ki tabbatar kin zauna daidai. Kai kawai ya iya ɗaga masa. Ta juya ta koma cikin ɗakin. Zaunawa ta tana sauke ajiyar zuciya, sai kuma ta kafe wayar da ido kamar mai shakkar kunnawa. Sai dai ta kunna wayar cike da fargaba da tunani kala-kala. Gabanta ya soma faɗuwa lokacin da saƙonni suka riƙa shigowa bayan ta kunna wayar. Sai dai mafi yawancin su na MTN ne, sai saƙo ɗaya mai cike da lambar Yasmin. Saƙo ta fara dubawa tana tunanin wani irin saƙo Yasmin ta aiko mata. "Salam Namra, na haihu na samu baby girl. Na kira wayarki ban samu ba." Murmushi ta yi tare da hawaye a lokaci ɗaya. "Allah ya raya miki bebinki ya baki lafiyar shayarwa." Shine furucin da ta yi a fili, ta rungume wayar tana lumshe ido. Ya kamata na koma gida, komai me zai faru ya faru a can. Na yi kuskure tun farko da ban sauka a gidanmu ba. Tunanin da take a ranta kenan kafin ta buɗe ido ta fara kallon ɗakin. Gobe gobe ya kamata na je gida. An cire duk wata fargaba da yake raina. Zan cire tsoro, zan gwada karɓar sunana ko Allah zai sa na dace. Ba ka taɓa yin nasara ko kuma ka faɗi ba idan har baka rasa ba. Ya kamata na jarraba. A fili ta yi furucin cikin yaƙinin lalle za ta iya, kuma ta shirya fuskantar kowane irin hukunci na Abba. Ta ya zai yafe min idan ban je ba? Ta ya zan shirya da anti idan ban je ba? Ya kamata wani abu. Allah ka taimake ni. Komawa ta yi ta kwanta zuciyarta cike da sake-sake kala-kala. Abdul. Lafiya ƙalau aka ɗaura aure, masha Allah, Allah ya nuna mana naka, ya maka albarka, amin mai martaba. Ka yi kyau sosai, ka fito kamar babban sarki. Kallon mamaki Abdul ya yi kamar an ce masa mai martaba yana tsaye a gabansa. Wa ya faɗa maka? Babu ruwanka, ai har hotonka an turo min a alkyabbar ta karɓe ka sosai. Da yare ya yi cike da mamaki don shi dai bai san ya ɗora hoton da ya sa a alkyabba ba. Yan media balle ya ce ko wani ya tura masa. Mai martaba, ka san an ce informa hukuncin tsaye da mai fashi ko makami ko?
To a yi haƙuri Mejo, a yi haƙuri, mu ma muna da nan kan aikinmu ne. Ƙyalƙyalewa da dariya daga shi har mai martaba, daga bisani mai martaba ya ɗora da cewa, ƙarfe nawa zaka taso? Shiru ya kamar mai tunani, haka kawai ya samu kansa da rashin jin daɗin tafiyar. Zan turo maka dogarawa ka sai a bar min Sadauki, za mu kwana 2 kamun mu dawo. Me yasa? Kawai ina son ganin Kaduna ne, ka san na daɗe rabona da Kaduna. Ba zan ma iya tunawa ba. Ya ɗan sosa kansa yana kallon titi da mutane suke ta kai kawo suna sha'aninsu. Shikenan yadda ka faɗa, amma aikin ka fa? Mun samu hutu. Ai ko ka manta? Haka ne, to ba matsala, amma dai kar ka ɗauki lokaci. Ina da abin mamakin da zan maka. To shikenan super dad. Daga haka ya kashe wayar, ya kalli Sadauki daga front ya ce, mai martaba ya ce sauran za su iya kama hanya. Yanzu kai kawai za ka tsaya, sai jibi za mu koma. An gama Yarima, Allah ya ƙara maka lafiya. Bai amsa ba, sai kawai ya mai da hankalinsa kan titi, can kuma ya kalli agogon hannunsa. Yaushe za mu isa Kaduna? Allah ya taimaki Yarima, nan da minti 15 za mu isa. Daga nan bai sake cewa komai ba har suka isa masaukinsa. Duk suka buɗe masa boot ya fito, suka rufa masa baya suna nuna masa kirari. Iya ƙofar falon suka tsaya, sai ya juya kalli Sadauki ya ce, a ba kowane statiki, sai kuma ka shirya anjima za mu je duba mara lafiyar nan. An gama Yarima, taka raka lafiyar ɗan sarki jikan sarki. An gama ɗan sarki adalin sarki. Sai da ya shiga sannan suka janyo ƙofar suka rufe masa. A kirar jikinsa ya fara cirewa, sannan ya buɗe maɓallin rigarsa ya kishingiɗa saman kujera rumshe ido. Tun da ya shiga ciki bai fito ba sai da aka yi kiran sallar magariba. Daman ba su baro Zaria ba har sai da aka yi la'asar. Tare da Sadauki suka yi sallah a masallacin da ke kusa da gidan, sannan suka nufo gida. A hanyar su dawowa ne Abdul yake masa jan kunne. Ba na son abin da kake min, har ka sake ɗaukar min takalmi ka aje min. Kuma daga yau kar na sake jin wani kirari nawa a bakinka. Ka kira ni Abdul kawai ko Yarima. Amma ba ni son kana min kirari. Allah ya taimake ka, za a daina, ya faɗa cikin girmamawa. Za ku iya tuna inda muka je gidan nan mai napep ɗin nan da muka kaɗe? Allah ya taimake ka, zan gane. To za mu koma mu duba shi. Akwai canji a hannunka ko? Za mu siya masa fruit. An gama Yarima. Zan shiga na canja sai mu je. A can da kyau ɗan sarki. Allah ya ja da zamaninka. Kallo ɗaya Abdul ya masa ya kawar da ido yana girgiza kai. Bayan sallar magariba uwa ta shigo ɗakin ta kunna mata kendir. Ta ajiye mata maltina da madara da kuma ti mai kauri tare da biredi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.